Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina ta amince da ƙudurin doka na samar da makaranta ta kwalejin aikin gona a garin Daudawa da ke cikin ƙaramar hukumar Faskari, bayan ta yi ma ƙudurin dokar karatu na uku a zauren majalisar dokokin na ranar Talata, 3 ga watan 11 shekara ta 2020, ƙarƙashin jagorancin kakakin majalisar dokokin jihar Katsina, Right Honorable Taso Musa Mai Garzango. 'Yan majalisa guda huɗu ne suka gabatar da ƙudurin su a gaban zauren domin ci gaban al'ummar su da jihar Katsina baki ɗaya. Ƙudurin farko ƙudurin doka ne wanda ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Danja, Honorable Shamsuddin Abubakar Dabai, kuma shugaban kwamitin ilimi mai zurfi na majalisar dokokin, ya gabatar da rahoto ga zauren majalisar na ƙudurin dokar samar da makarantar aikin gona a garin Daudawa da ke cikin ƙaramar hukumar Faskari. Shi dai wannan ƙuduri na haɗaka ne wanda aka yi tsakanin kwamitin aikin gona na majalisar da kuma kwamitin ilimi mai zurfi na majalisar dokokin, inda suka haɗu suka gabatar da shi. A sai dai dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Faskari kuma mataimakin kakakin majalisar dokoki, Honorable Shehu Dalhatu Tafoki, ne ya gabatar da ƙudurin, inda ya buƙaci zauren majalisar da ya amince a tura ma majalisar zartarwa ta jihar Katsina domin a yi musu makarantar kwalejin aikin gona a garin na Daudawa da ke ƙaramar hukumar Faskari. Bayan da shugaban kwamitin na ilimi mai zurfi ya karanta rahoton.
Will save the state from acquiring land, the cost of acquiring land. Other existing infrastructures include intermediate
Sai aka shiga muhawara akan kudirin, wanda aka yi makaratu na uku, wanda daga ƙarshe kakakin majalisar dokoki tare da goyon bayan 'yan majalisar suka amince ya zama kudurin doka, inda aka tura fannin zartaswa domin aiwatar da wannan makaranta. Kuduri na biyu, dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Jibiya, Honorable Mustapha Yusuf Jibiya, kuma shugaban kwamiti na harkokin addini na majalisar, ya gabatar da wani rahoto na kwamitin da aka yi a cikin watanni 3. Kuduri na uku kuduri ne na dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Batsari, Honorable Jabiru Yusuf Yauyau, inda ya buƙaci abokan aikin nashi na majalisa da su amince mishi domin zagaye musu haɗi da gyaran makarantar sakandare ta Je Kaka Dawo da ke garin Ruma da ke cikin ƙaramar hukumar Batsari. A lokacin da yake gabatar da ƙudurin, Honorable Jabiru Yusuf Yauyau ya ce wannan gari na Ruma a tarihin ƙaramar hukumar Batsari da ma jihar Katsina baki ɗaya, kowa ya san irin manyan mutane da suke da su. Ya ƙara da cewa duk wanda ya je wannan gari ya ga halin da wannan makaranta take ciki, ba sai ya ce komai ba, zai ba da dama a aiwatar da wannan aikin gyaran wannan makaranta, duba da yadda gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki ilimi da muhimmanci. Sai ƙuduri na uku, wanda ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kurfi, Honorable Zahraddeen Usman Sani, ya gabatar da shi, inda yake neman abokan aikin shi na majalisa da su goya mishi baya, shi ma a tura majalisar zartarwa ta jihar Katsina domin ta yi musu wata hanyar karkara wadda ta tashi daga Barkiya ta bi Gidan Dogo ta isa Sabon Gari zuwa Ɗan Gabaci, duka cikin ƙaramar hukumar ta Kurfi. Wannan hanya za ta taimaka ma al'umma sosai na yankin, kuma za ta taimaka wa jami'an tsaro wajen inganta tsaro na wannan yanki. Bayan tattaunawa da 'yan majalisar suka yi kan ƙudurorin, da ƙarshe kakakin majalisar dokokin ya umarci a kan majalisar da ya tura ma majalisar zartarwa domin aiwatar da wannan ayyuka da kuma ƙudurorin. Abdulrahman Kabirjani, Mobile Media.